A shekara ta 2025, kafar Voice of Arewa ta wallafa rahotanni da dama da suka shafi cin zarafin ɗan adam, har ma da bankaɗo wasu daga cikin badakala da aka yi ta aikatawa wasu ma'aikatan gwamnati. Misali daga ciki shine wanda gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya ba da umarnin rushe wasu gine-gine da aka yi a kasuwan Yola wanda aka ce ba bisa ka'ida ba, kuma aƙalla darajarsu ta haura miliyan 600. To ga rahotanninmu bakwai da suka fifice a shekarar.
Fada kenan.
Eh, ya yana ta duka.
Yanzu ina yake?
Gashi na cewa ya rasu wai.
A Mubi ta Kudu, mun kawo rahoton kisan wani matashi da ake zargin wata mata mai zaman kanta ta aikata. Rahoton ya samu makallata sama da miliyan 1.5.
Rigimar dai da ta sake kunno kai shine na zargin cewa hukumomi a kasuwar Jambulo sun cefanar da dukkanin wani ƙofar rago da aka yi a kasuwar Jimeta Modern Market.
A wani bincike na musamman, Voice of Arewa ta bankaɗo yadda jami'an kasuwar Jimeta suka sayar da hanya kan naira miliyan 7 a ɓoye.
A kaga hanyar da kai da idonka ba? To wannan idan mutum yana da tsawon rai, a samu a fitar da shi Gembu.
Wani ma za a ɗauka kafin a je Gembu ma ya rasu a hanya.
Wannan ne kukan al'ummar Kan Iyaka, wani gari da ke kan iyakar Najeriya da Kamaru ta jihar Taraba, wanda suka koka kan halin ko in kula da gwamnatin Najeriya take nuna musu. Sai labarin wani mutum da ya azabtar da wasu 'ya'ya mata biyu masu shekara 6 da shekara 7 kan batar wayan talho. Mun kuma bi sahun labarin yara 13 da aka yi safararsu daga jihar Adamawa zuwa jihar Anambra, wanda daga bisani aka ceto su, sannan aka danka su hannun iyayensu. Sa'an nan mun kuma kawo muku labarin garin Arnado Debbo, wata ƙauye da mata kaɗai ke shugabanci.
Na san cewa waɗannan shagunan wurin fakin motoci ne, waɗannan shagunan ba mu yi approving nasu ba, waɗannan shagunan ba mu muka ba da kwangilan gina su ba, saboda haka dole su tafi.
Biyo bayan bincikenmu, gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya ba da umarnin rushe wasu gine-gine da aka yi a kasuwar Yola ba bisa ka'ida ba, wanda darajarsu ta kai akalla miliyan 600. Sai ku tara da mu a shekara ta 2026 don ganin ya za ta kaya.